A cikin wannan shiri da muke yi muku fashin baƙi a kan siyasar ƙasashen duniya da kuma diflomasiyar duniya. To a yau za mu yi duba irin na tarihi kan kafuwar ƙasar Yahudin Isra'ila da kuma rawar da manyan ƙasashen yamma, wato Turawan yamma, musamman Faransa da Ingila da kuma Amurka, suka taka wajen sauya tsarin siyasar yankin Gabas ta Tsakiya, musamman yadda suka tallafa wajen kafuwar ƙasar Yahudin Isra'ila. To domin fahimtar wannan fashin baƙi namu, dole ne mu koma tarihi tun farkon ƙarni na 20, lokacin da aka fara manya-manyan sauye-sauye a siyasar duniya, musamman a lokacin da ake gwabza yaƙin duniya na farko da kuma bayan ƙarewar yaƙin duniya na farkon. Kuma kamar yadda kuka sani, yaƙin duniya na farko an yi shi tun cikin shekara ta 1914 zuwa shekara ta 1918, wato 1914 zuwa 1918. To kafin wannan lokaci kuma, idan muka duba tarihi, za mu ga yawancin yankin da ake kira Gabas ta Tsakiya a yau, ciki har da yankin Falastinu wanda aka yanki wani yanki daga cikinsu aka kafa ƙasar Isra'ila, duk yankunan, musamman yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya da wani ɓangare na yankin tsakiyar Asia da wani yanki na gabashin Turai, wato Eastern Europe, da kuma wani yanki ko kuma mu ce mafi yawancin yankin arewacin Afirka, duk suna ƙarƙashin ikon mulkin daular Usmaniya ta Musulunci ta Turkiya, wato Ottoman Empire, mai hedikwata a birnin Istanbul. Wannan daula ta kasance ita ce babbar daular Musulunci, kuma a wannan lokaci ma ana ganin daula mafi girma da ƙasaita da iko a duniya. Saboda haka a wannan lokacin na yaƙin duniya na farko da ya ɓarke, to sai wato ƙasashen duniya manya sai suka rabu gida biyu. Akwai yankin ko kuma ƙasashen wato Ingila, wato Birtaniya da Faransa da irin su Rasha, sai suka ja daga. Sai kuma wani rukunin na yankin wasu ƙasashe irin su Jamus da Italy da kuma ita daular Usmaniyan, su ma sai suka ja daga. Wato waɗannan group na ƙasashe guda biyu, rukuni na ƙasashe biyu, su suka haɗu da ƙasashen da suke goya musu baya, suka haɗu suke gwabza yaƙi, kuma su suka gwabza yaƙin duniya na farko. To a wannan lokaci yaƙi yana ci gaba da tafiya zuwa tsakiyar yaƙin. Ƙasashen Turawa na Birtaniya da Faransa sai suka fahimci cewar nasara tana ɓangaren su. Saboda haka suna ganin cewar idan sun yi nasara, da ƙarshe dai daular Musulunci, katafariyar daular Musulunci ta Usmaniya ta Turkiya, wadda take mulkar yankunan ƙasashen Musulmi, musamman yankin Gabas Tsakiya, suna ganin wannan daular za ta faɗi. Don haka ne ƙasashen Turai na Birtaniya da Faransa suka fara shirye-shiryen yadda za su karɓi yankunan da suke na daular Usmaniya idan ta faɗi, wato idan sun yi nasara. Don haka ne a cikin shekara ta 1916 ƙasashen Birtaniya da Faransa suka ƙulla wata yarjejeniya ta sirri da ake kira da Sykes Picot Agreement. Wannan yarjejeniya wato ta samu sunanta ne daga jami'an diflomasiya biyu, jami'in diflomasiya na Birtaniya wato Mike Sykes da kuma jami'in diflomasiyar Faransa wato Francois George Picot. Shine aka haɗe Sykes da Picot ɗin suka samar da wannan yarjejeniyar. Manufar yarjejeniyar kuma ita ce raba yankunan ƙasashen Larabawa bayan faɗuwar daular Usmaniya, wadda ke nuna yadda ƙasashen Turai suka fara tsara makomar yankin Gabas ta Tsakiya tun kafin ma yaƙin duniya na farko ya ƙare. Wato idan ku duba a nan za ku ga cewar mafi yawancin yankin Gabas ta Tsakiya ƙasashen Larabawa ne dama. To kuma wannan yankunan gaba ɗaya suna ƙarƙashin daular Usmaniya gaba ɗayansu. Saboda haka tun da daular Usmaniya su Turawa sun yi hasashen za ta faɗi, sai suka fara yarjejeniya a munafurci a ɓoye ta yadda za su gididdiba yankin Gabas ta Tsakiya a ƙarƙashin ikonsu, musamman yankin ƙasashen Larabawa. To haka kuma a lokaci guda Ƙasar Burtaniya kuma tana tattaunawa da shugabannin Larabawa, tana yi musu roman baka da alkawarin ba su 'yancin kai matuƙar suka taimaka mata wajen yaƙar daular Usmaniya. Wato su Turawa sun daɗe suna shirya munafurci, su kuma Larabawa sun daɗe suna yarda da roman bakan Turawan Yamma, kuma Turawan Yamma suna kai Larabawa suna baro su. Shi yasa har yanzu yankin Gabas ta Tsakiya yake ci da wuta, kuma aka kasa samun wato canjin yanayi na zaman lafiya. Wato a can idan ku duba, an samu Sykes-Picot Agreement, wato Turawan Ingila da Faransa, wanda su ne manyan ƙasashe super powers na duniya wannan lokaci, suna yarjejeniyar gididdiba yankunan Larabawan domin yi musu mulkin mallaka. Amma kuma a fakaice nan a ɓoye suna yin yarjejeniya da Larabawa, suna angiza su akan su yi wa gwamnatinsu ta Musulunci ta Ottoman, ta Usmaniya bore, su taimaki Turawa wajen yaƙar daular domin a kifar da daular tasu ta Musulunci. Wato a nan kuna kallon Larabawa sun haɗa kai da wato Turawa arna wajen yaƙar daular Usmaniya ta Musulunci, duk a kwaɗayin Larabawa na cewar idan an kifar da daular Usmaniya za su kuɓuta daga ikon mulkin Turkawa, domin su Larabawa suna da ƙabilanci da yawa, suna kallon cewar ai daular Usmaniya da take mulkar gaba ɗaya ƙasashen Musulmi, wato ai ta Turkawa ce. Saboda haka Turkawa kuma su Larabawa suna ganin wato sun fi su daraja, sun fi su alfarma, ta yaya za su zama suna ƙarƙashin ikonsu? Duk da kasancewar Turkawan nan da Larabawa musulmai ne, kuma a daula ɗaya ake ta Musulunci, amma Larabawa saboda ƙabilanci suka kwammace su haɗa kai da Yahudu da Nasara domin yaƙar 'yan uwansu musulmai, duk da bambancin wato ƙabila. To a wannan tattaunawa da Larabawa suka yi, wadda ta gudana tsakanin Henry McMahon, wanda yake shine wakilin da Birtaniya ta turo wa Larabawa roman baka, ya haɗu da Sharif na birnin Makka, wato Sharif of Mecca, wani mutum ne da ake kiransa Sharif, ɗan asalin Sharif Hussein, wanda yake kamar shine gwamnan yankin Makka ƙarƙashin daular Usmaniya ta Turkiya. So da haka suna tattauna da shi akan yadda su Larabawa za su yi wa daular Usmaniya zagon ƙasa, da zumar cewar idan an samu 'yanci ko kuma an samu an kifar da daular Musulunci ta Usmaniya, su Larabawa Turawan za su 'yanta su, su ba su damar kafa ƙasashensu. To wannan tattaunawa da aka yi kuma ita ake kira da Hussein McMahon Correspondence. Kuma ita ta sa Larabawa suka shiga yaƙi tare da Birtaniya da Faransa, suka yaƙi 'yan uwansu musulmai na daular Musulunci ta Birtaniya, ta Usmaniya ta Turkiya, da fatan za cewar za a ba su wato 'yancin ƙasashensu na Larabawa idan yaƙi ya ƙare. Sai dai sun manta da wato faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala da Alƙur'ani cewar Yahudu da Nasara ba za su taɓa ƙaunar musulmi ba, kuma duk musulmin da ya ƙulla yarjejeniya da Yahuda da Nasara, to za su karya wannan yarjejeniya. To kuma tafiya tana tafiya, a cikin shekara ta 1917 wani muhimmin mataki kuma sai ya sake faruwa wanda ya sauya tarihin yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Wannan shine sanarwar Balfour, wadda ake kira da Balfour Declaration, wadda ministan harkoki, ko kuma mu ce sakataren harkokin wajen Birtaniya, wanda kuma tsohon prime minister ne na Birtaniya, wanda ake kira da Arthur Balfour, ya fitar da wannan sanarwa. A cikin wannan sanarwa kuma gwamnatin Birtaniya ce take nuna goyon bayanta ga kafa ƙasa ta Yahudin Isra'ila ko ta Yahudawa a yankin Larabawa na Falasɗinu. Wato Birtaniya tana ganin yaƙi ya kusa ƙarewa, ta kusa ta mamaye yankin Gabas ta Tsakiya na ƙasashen Larabawa, don haka ita take da iko da su. To me take so ta yi shine ta nemar wa Yahudawa matsuguni a yankin Gabas ta Tsakiya, kuma musamman a yankin Falasɗinu, wanda su Yahudawan suka ce suna so a basu nan gurin. Wato a wannan lokaci kafin yaƙin duniya na ɗaya ɓarke, mafi yawancin Yahudawa suna warwatse ne a yankin ƙasashen duniya. Ƙalilan ne suke rayuwa a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a yankin Falasɗinu. A kaso 10 bai fi kaso 1 ne suke rayuwa a nan ba, amma mafi yawancinsu suna warwatse, kuma suna haɗuwa da tsangwama da takura sakamakon ɗabi'unsu marasa kyau, domin su Yahudawa suna da ɗabi'u marasa kyau.
Duk inda suka je sai an tsangwame su saboda wannan aƙidun nasu da suke ɗabbaƙawa. Don haka Turawa sun gaji da Yahudawa, suna son su tattare su guri guda, su yi musu su rabu da alaƙaƙai, su kawo su yankin Gabas ta Tsakiya. Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa kuma Turawa suke so su yi wannan shine cewar suna son su kafa ƙasar Yahudin Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya domin ta zama karyar farautar su mai kare muradansu a yankin Gabas ta Tsakiya. Musamman yankin Gabas ta Tsakiya, daidai yaƙin duniya na farko an fahimci yanki ne da yake da albarkatun man fetur da iskar gas. Saboda haka Turawa suna ganin bayan yaƙin duniya na farko ya ƙare, to dole fa su yi habzi da wannan albarkatu na man fetur na yankin Gabas ta Tsakiya. Ya za su kuma su samu wannan? Ɗaya daga cikin hanya shine su kafa wata ƙasa 'yar kanzaginsu, wata karyar farautar ƙasarsu wadda za ta dinga kare muradansu a yankin Gabas ta Tsakiya. Don haka ne suka yi wannan ayyana wannan doka ko kuma wannan wato manufa ta Balfour Declaration a yankin cewar za su tsaga wani yanki na Falasɗinawa su ba Yahudawa a matsayin ƙasarsu ta Isra'ila. Duk da cewa a wannan lokaci yawancin mutanen yankin Falasɗinu, ko mu ce yankin Falasɗinu, a hannun Larabawa yake, ƙasar Larabawa ce. To wannan sanarwa da ƙasar Birtaniya ta yi na cewar za ta bawa ko za ta yanka wannan yanki domin ta ba Yahudawa, sai ya ƙarfafa aƙidar Zayoniya ta Zionist movement, wato aƙida ko kuma wato wani group ko wani rukuni na masu wata aƙida, 'yan ƙarajin 'yan gwagwarmayar samarwa da dama Yahudawa ƙasarsu, domin Yahudawa sun warwatsu a duniya, ba su da ƙasarsu ta kansu. To ya za su samu ƙasarsu ta kansu? Don haka ne suka kafa wannan Zionist movement ɗin ta Zayoniya, suke ta kuma ƙaraji da neman wato ƙasashen Turawa su taimake su wajen kafa ƙasarsu. Saboda haka wannan sanarwa ta Balfour Declaration sai ta taimaki ko ta ƙarfafi aƙidar Yahudawa ta neman kafa ƙasarsu. To jagoran kuma wannan aƙida ta Yahudawa shine shahararren Bayahudan nan mai suna Theodor Herzl, shine jagoran Zayoniya, wato gwagwarmaya da ƙarajin neman Yahudawa ƙasarsu. Kuma shi Theodor Herzl ya yi imanin cewa tsanantawar da Yahudawa ke fuskanta a Turai ba za ta ƙare ba sai sun samu ƙasa tasu ta kansu. To bayan ƙare yaƙin duniya na farko, idan muka ƙara nausa cikin tarihi, bayan duk an yi wannan kitimurmurar, Turawa sun dasa wannan kitimurmurar, to bayan yaƙin duniya na farko sai aka kafa wato ƙungiyar League of Nations, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda aka fara yi ta farko domin kula da tsarin siyasar ƙasashen duniya da tabbatar da zaman lafiya. To cikin shekara ta 1920 wannan ƙungiya ta League of Nations, wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta wannan lokaci, sai ta ba wa Birtaniya ikon mulkin mallakar Falasɗinu a ƙarƙashin tsarin da ake kira da British Mandate for Palestine. Wannan tsari kuma sai ba shi ne ya ba Birtaniya ikon gudanar da mulkin mallaka a yankin Falasɗinu tare da shirya yankin zuwa wani sabon tsari na siyasa yadda ita Birtaniya ta ga dama. Wato kenan yanzu Larabawa sun yadda sun ba wa Turawan Yamma haɗin kai, an kifar da gwamnatinsu ta Musulunci. To yanzu Turawa kuma sun karya alkawari na cewar za su ba wa Larabawa 'yancinsu, domin gashi sun fara ayyana ko kuma ƙaƙaba mulkin mallakarsu, har ma wani yanki na Larabawa na Falastinu an ƙwace shi an danƙa wa Yahudawa da zumar za su kafa ƙasarsu. To a ƙarƙashin wannan tsarin mulki da Birtaniya ta karɓa na yankin Larabawa na Palestine, sai hijirar Yahuda zuwa yankin ta Falastinu ta fara ƙaruwa sosai daga shekarun 1920 zuwa shekarun 1930. Wato tun da Yahuda suka samu cewar yanzu uwar gijiyarsu ta Birtaniya ta sami iko da yankin Larabawa, kuma ita take mulkin mallaka da wannan yanki, kuma gashi har ta ayyana za ta ba su yankin wani yanki na Falastinu, sai Yahuda suka fara hijira daga yankuna daban-daban na duniya suna koma yankin Falastinu, suna kama yankuna, suna kama yankuna. Ita kuma ƙasar Birtaniya tana tallafa su, tana danne Larabawa, tana ƙwace gonakinsu da filayensu tana ba Yahudawa, da cewar su Yahudawa za su kafa ƙasarsu ta Isra'ila.
Ƙungiyoyin Zionist na Zayaniya sun taimaka wajen shirya wannan hijira daga ƙasashe daban-daban na Turai da Yahudawa suke ciki. Wannan lamari kuma ya fara sauya tsarin yawan jama'ar yankin, wanda ya fara haifar da tashin hankali tsakanin Larabawa da Yahudawa. Yanzu Yahudawa 'yan kama guri zauna sun fara tuttuɓowa yankin Falastinu. Larabawa kuma suna ganin yankinsu ne, ya za a ɗau gidanka a ba wani? Saboda haka Larabawa suka fara ja da wannan lamari, kuma tun daga nan aka wato kafa ko kuma aka saka ginshiƙi da ɗan bar fara rikici a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman rikicin Larabawa da kuma Yahudawa a yankin Gabas ta Tsakiya. Wani muhimmin lamari da ya ƙara kuma hanzarta hijirar Yahudawa zuwa yankin Falastinu da aka ayyana a matsayin ƙasarsu shine tashin gwamnatin Nazi a Jamus ƙarƙashin jagorancin Adolf Hitler cikin shekara ta 1933. A lokacin mulkin Hitler, Yahudawa sun fuskanci tsananta mai tsanani wanda ya kai ga shi wato Hitler ya yi musu kisan kiyashi da aka sani da Holocaust tun daga hawansa mulki har zuwa ƙarshen yaƙin duniya na biyu, wato kusan shekara 15 Hitler yana tsangwamar Yahudawa, yana musu kisan kiyashi da kisan wulaƙanci da kisan ƙare dangi. Shi kuma wato Hitler yana da wata aƙida ta ƙiyayya ga Yahudawa, domin ya fassara Yahudawa a matsayin su ne matsalar nahiyar Turai, musamman kuma ƙasarsa ta Jamus. Kuma hasashensa ya yi daidai, domin su Yahudawa a tarihi duk ƙasar da suka je sai an tsangwame su saboda irin aƙidunsu. Wato ɗaya daga cikin aƙidun Yahudawa shine idan sun je guri sai sun mamaye duk wani al'amari da ake, sai su ƙwace shi, sai ya dawo ƙasansu. Su kuma sai su fito da wasu tsare-tsare na baɗala. Akwai baɗala a cikin tsarin Yahudawa. Duk wani rikice-rikice na tsarin lalacewar duniya, wato Yahudawa ne suka ɗabbaƙa shi, da rashin tarbiyya da lalacewar al'amurori da al'adu da ci gaban ƙasashe na asali, Yahudawa ne suka lalata shi. Saboda haka Adolf Hitler ya fassara su a wannan matsayi nasu, don haka ya dinga musu kisan ƙare dangi. Babu irin salon kisan da Adolf Hitler, shugaban Jamus, bai yi wa Yahudawa ba. Akwai wani salon irin kisa da aka ce yake musu, wato akan ɗaure mutum a jikin ƙaton wani ƙarfe tamau kamar tsire, yadda ake ɗora tsire akan wuta haka za a gangama wuta a ɗaure shi ana juya shi a saman wuta sai ya ƙone ƙurmus. Wasu kuma akan sa su a ɗaki a baɗa musu hoda ta guba, nan da nan zaka ga sun narke sun zama toka. Da kuma irin kisa na ƙare dangi da ya dinga musu. To wannan irin kisa na Holocaust da Adolf Hitler ya dinga wa Yahudawa sai ya sa wato Yahudawa suka rasa ta cewa, suka dinga guduwa daga yankin Turai, musamman yanzu tun da an ce an ayyana yankin wani yanki na Falastinu a gurinsu. So da haka wannan bala'i ya sa ƙasashen yamma suka ƙara goyon bayan kafa ƙasa ta Yahudu domin samar musu da mafaka. Saboda haka bayan ƙare yaƙin duniya na biyu sai aka kafa sabuwar Majalisar Ɗinkin Duniya ta United Nations a shekarar 1945 domin samar da zaman lafiya da kuma samar da yanayi mai kyau na alaƙar ƙasa da ƙasa a duniya. To a cikin shekara ta 1947 sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta United Nations ta gabatar da wani shiri mai suna UN Partition Plan for Palestine, wato wani ƙudiri na Majalisar Ɗinkin Duniya domin raba yankin Falasɗinu gida biyu. Wato za a raba yankin Falasɗinu, yankin Palestine zuwa gida biyu. Yanki na farko za a kafa ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, yanki na biyu za a kafa ƙasar Larabawa ta Falasɗinu. To wannan shiri sai ya samu goyon bayan ƙasashen yamma. Dama kuma su ƙasashen yamma su ne suka shiryo kitimurmura, sun san komai, dama shirinsu ne. Ƙasashen Faransa da Ingila da Amurka suka goyi bayan wannan tsari. To amma kuma aka samu akasi, ƙasashen Larabawa suka ƙi amincewa da wannan shiri saboda suna ganin an ƙwace musu ƙasa ne. Don haka a ranar 14 ga Mayu shekara ta 1948 jagoran Yahuda na wannan lokaci David Ben Gurion ya ayyana kafa ƙasar Isra'ila a hukumance. Kuma wannan mataki shi ya haifar da yaƙin da ake ko kuma yaƙi nan take tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa kamar Misira wato Egypt, Jordan, Syria da Iraki.
Sai suka yi gungu suka ce ba za ta saku ba bindiga a ruwa. Wannan ayyanawa da David Ben Gurion ya yi na yankin ƙasar Falasɗinu a matsayin yankin ƙasar Isra'ila, sai waɗannan ƙasashen Larabawa suka ce ba za ta saku ba, suka kuma ayyana yaƙi a kan Yahudawa. To idan ku duba za ku ga a nan wato aka fara samun matsala ta rikice-rikice a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman yaƙin wato Yahudawan Isra'ila da kuma Larabawan Falasɗinu. To wannan shine ya fara saka ɗanbar yaƙin Yahudawa da Larabawa. Wannan rikici kuma da ya ɓarke a shekara ta 1948 ana kiransa da wato Arab Israeli War of 1948, wato yaƙin Larabawa da Isra'ila na shekara 1948, wanda yake shine na farko. Kuma a sakamakon wannan yaƙi dubban Falasɗina sun rasa gidajensu kuma suka zama 'yan gudun hijira. Falasɗina suna kiran wannan lamari da suna Nakba, wato kalma ta Larabci da ke nufin babban bala'i da suka haɗu da shi. Wato da ƙasashen Larabawa suka ayyana yaƙi akan Yahudan Isra'ila, to sai Turawan Yamma suka ce da Larabawa, in kun san wata ba ku san wata ba. Sai suka ba wa Yahudawa makamai ta ƙarƙashin ƙasa. Ingila, Faransa, Amurka suka tallafi Yahudawan Isra'ila da makamai mugga-mugga, wanda in aka haɗe su sun fi na Larabawan nan gaba ɗaya ƙarfi. Saboda haka da aka gwabza yaƙi, Isra'ila ta yi nasara, sabuwar ƙasar Isra'ila ta yi nasara, har ma ta ƙara mamayar wani yanki na Larabawa fiye da wanda aka ayyana an bata a tsarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi. To fa tun daga nan ƙasar wato Isra'ila ta dinga mamayar yankin Yahudawa. Kuma tun daga wannan lokaci dangantakar Isra'ila da Amurka kuma ta fara ƙarfi sosai, domin Amurka ta fara baiwa Isra'ila tallafin arziki da kuma tallafin soji da makamai, wanda hakan ya ƙara ƙarfafa matsayin Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya a matsayin babbar ƙawa ga Amurka. Wannan goyon baya da wato Amurka ta ba Isra'ila ya ƙara bayyana a lokacin da yaƙin kwana 6 ya ɓarke, wanda ake kira Six Day War na shekara ta 1967, a lokacin da Isra'ila ta yi yaƙi da ƙasashen Larabawa, kuma Amurka ta tallafi ƙasar Isra'ila ta yi nasara, kuma Isra'ila ta ƙwace yankuna da yawa na Falasɗinu da na Larabawa a yankin West Bank da yankin Gaza da kuma yankin tuddan Golan, wato Golan Heights. Masana fannin siyasar duniya sun yi nazari sosai kan wannan dangantaka tsakanin Amurka da Isra'ila. Masana irin su John Mearsheimer da Stephen Walt sun yi jayayya cewa goyon bayan Amurka ga Isra'ila yana da alaƙa da tasirin ƙungiyoyin siyasa masu goyon bayan Isra'ila a cikin gida ko cikin siyasar gida ta Amurka. Wato a Amurka akwai wasu manya-manyan Yahuda da wasu manya-manyan Turawa wanda suke su ne ƙashin bayan tattalin arziki da harkar bankuna a Amurka. To suna ba wa ƙasar Isra'ila goyon baya sosai da sosai. So da haka wasu masanan suna ganin cewar Amurka tana tallafar Isra'ila ne sakamakon waɗannan manyan mutane wanda suka riƙe maƙogwaron tattalin arzikin Amurka sun kasance mafiyancinsu Yahuda ne da wasu Turawa. So da haka siyasar cikin gida ta Amurka tana ba wa Isra'ila wani matsayi na muhimmanci. Don haka ne Amurka take ɗaukan Isra'ila a matsayin wani jinin jikinta, da abin da ya taɓa Isra'ila kamar ya taɓa ta. A ɓangaren tarihi kuma, masanin Gabas ta Tsakiya, wato tarihin Gabas ta Tsakiya, masani ne wanda yake ya naƙalci tarihin Gabas ta Tsakiya, wanda ake kiransa da Rashid Khalidi, ya bayyana rikicin Falastinu a matsayin sakamakon tsarin mulkin mallaka da ƙasashen Turai suka kafa bayan yaƙin duniya na farko, kamar yadda muka yi muku muma bayani. Haka kuma masanin adabi, tarihi da kuma siyasar Gabas ta Tsakiya, wato Edward Said, ya yi jayayya a cikin littafinsa da ya kira Orientalism cewar siyasar ƙasashen yamma a Gabas ta Tsakiya ta samo asali ne daga wata fahimta ta siyasa da al'adu da Turai suka gina tun zamanin mulkin mallaka da suka kafa bayan yaƙin duniya na farko. Saboda haka idan aka kalli wannan tarihi da muka kwararo akan tarihin kafuwar Yahudin Isra'ila tun daga yarjejeniyar Sykes-Picot ta shekarar 1916 har zuwa Wato tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya ba da damar kafa ƙasar Isra'ila cikin shekara ta 1948, da kuma yadda ƙasar Amurka da ƙasashen yammacin Turai suke ba wa Isra'ila gudunmawa domin kafuwarta a matsayin 'yar kanzagin su, karyar farautar su mai kare muradunsu a Gabas ta Tsakiya. Za a ga cewa rikicin Falasɗinu ba rikicin yanki ba ne kawai, yana da alaƙa da siyasar duniya, tsarin mulkin mallaka da kuma muradun manyan ƙasashe, musamman na Amurka da ƙasashen Turai a yankin Gabas ta Tsakiya. To wannan shine dalilin da yasa wannan rikici na Larabawa da Yahudawa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kuma yake ta wakana har yanzu, da kuma sauran matsaloli na rashin tsaro da ake samu a yankin Gabas ta Tsakiya, kasancewar yadda ƙasashen Turai da Amurka suka yi katsalandan a harkokin cikin gida na ƙasashen Gabas ta Tsakiya, da yadda suka ƙaƙaba suka kafa ƙasar Yahudin Isra'ila domin ta ci gaba da kare musu muradansu a yankin Gabas ta Tsakiya. To wannan shine fashin baƙin namu a taƙaice a yau.